Mai sauraro, da fatar za ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne idan mun sakar da bidiyo, YouTube za su sanar da kai nan take. Kuma ɗan uwa, kada ka mance da liking. Liking na ƙara mana matuƙar ƙwarin gwiwa na kawo muku abubuwan ci gaba.
Na ji a BBC ana ko ta fashe, wa me ya fashe ne? Pi ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Za a saurari wannan karatu daga bakin shehin malami Malam Aminu Daurawa. A yi sauraro lafiya.
Na rasa gane me ta fashe, aka ce wasu na murna ta fashe, wasu kuma suna jira ta fashe. Malam, amai da mutane mahaukata. In ka ce ina abin da ya fashe din, baka gan shi da ido ba. Me ya jawo fashewar tasa baka sani ba. Ina abin yake baka sani ba. An siyawa da mutane wani tunani, an ɗora su akan wani abu, ana musu lissafin dokin rano. Duke sai ka tare da mutum a ɗaki yana ta rusa kuka, me ya faru? Ya ce bata fashe ba. Sai ka tare da mutum yana ta dariya, yana ta ihu, ba kokobo a hannunsa, ba kokobo a jikinsa, ba kokobo a akawun ɗinsa, amma yana ta ihu cewa ta fashe. Har ya zo ya ce, kai, dukkan kuna masallacin nan zan biya muku umara. Allahu akbar! Saboda bai ta fashe. To kaga waɗannan abubuwan suna buƙatar a nutsu sosai, a yi bincike a kansu, saboda ba haka ba nan gaba mutane wallahi haukata su za yi. Za ga mutum yana tafiya yana duka, ka ce mai ce fashewa ta yi.
Biyo bayan cece-kuce da aka dinga yi a kafafen sada zumunta a kan Pi Network, Malam Aminu Daurawa zai mana ƙarin haske game da wannan batu. Kamar yadda mutane suke ta cewa Pi Network ta fashe ko kuma za ta fashe, to ga shehin malamin zai mana ƙarin haske game da wannan batu. Mai sauraro, da fatan za ka saurara kuma ka tsaya ka nutsu ka ji abin da shehin malami zai faɗa game da wannan batu. Kuma da fatan an saurara za a yi amfani da shi. Idan da hali a tsaya a kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Mai sauraro, yanzu na zan miƙa ku ga shehin malami domin cikakken bayani akan wannan batu na Pi Network da ya bi ya dabaibaye kafafen sada zumunta. A yi sauraro lafiya.
Rahmanir Rahim. Muna da tambayoyi guda uku. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam, Allah ya saka da aljannar firdausi. Malam, don Allah, da bashin kati na MTN da ko bashin kuɗi na banki da POS charges, menene a alaƙa kowanne da riba? To gaskiya ni a yanzu ban shiga bincike akan duk waɗannan abubuwan na zamani ba. Ni kawai ina karanta shari'a yadda ta zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban samu lokaci ina auna shari'ar da kuma sababbin abubuwa da suke zuwa na zamani ba. Amma ina ƙoƙarin tattara littattafai da rubuce-rubuce da aka yi a wannan ɓangaren, da kuma binciken masana da shawarwari da nadawat da tarurruka da aka yi domin kallon irin waɗannan matsaloli. Shi yasa ban fiya kutsa kai a cikinsu ba, don za ka yi magana akan abu ya kamata ka san shi da kyau sosai, don kada fatawarka ta zama bata faɗa kan abin sosai ba. To shi yasa duk waɗannan abubuwan ban fiya yin magana a kansu ba. Amma dai na san wasu ƙa'idodi guda huɗu wanda da su ne malamai suke auna duk wani cinikayya don a gane halaccinsa ko haramcinsa. In dai an samu ɗaya daga cikin abu huɗu a cikin kowane nau'i na business, ko ka san kalarsa ko baka san shi ba, kawai ka ce haramun ne. Na farko, riba. Ya kamata ka san meye riba don ka san shin akwai riba a cikin wannan abin ko babu. Na biyu, alƙimar. Abin da ake kira ƙimar, caca, cacantaka, ai caca a cikin abu. In akwai caca, kamar yanzu misali, da waɗannan ƙa'ida ne malamai suka rushe inshora, musamman life insurance. Suka ce a cikinta akwai caca. Caca shine kamfanin da kai yarjejeniya da shi zai maka inshora, zai dinga karɓar kuɗi ne a hannunka muƙabil na in kayi asara zuwa shekara kaza. Idan shekarun suka ƙare na inshora ɗin ba ka yi asarar ba, to duk kuɗin da ka saka na wannan kamfanin ne. Idan kuma ka fara sakawa bisa yarjejeniya sai asara ta shafe ka, to wannan kamfanin insurance su za su biya ka wannan asarar da kai. Wato kamar siyar da asara ne da siyan asara. So za ta iya kan musu Za ta iya kan maka. Inda za ta kan maka shine ka gama biyan kuɗinka tsaf, period ɗin ya ƙare, baka yi asara ba, to kuɗinka sun sha. Yawwa. To kaga waɗannan abubuwan duka za su iya zama abin nan wato. To haka na ragowar. Sannan na uku, jahala. Duk abin da aka jahilci, kai da za ka sai abin baka san zurfin abin ba, ko wanda zai siyan maka bai san zurfin abin ma ba ma a ganinsa, amma an gina hukunci a kansa ba a ganinsa, amma ba ka da ikon wanda ya siyan maka ka ce miƙo min, kai ko ba ka da iko ya ce ba ni, ba miƙo min, ba ba ni. Amma ana ta tafiya, ana ta ciniki, ana ta siya, ana siyar da abin da in aka ce wanda ya siyar ina yake, babu. Kai da ka siya an ce ina yake, babu. To shi ake kira jahala. Sannan na huɗu, garari. Dama garari ya zama kalmar Hausa ma. Malamai sukan ba da misalin garari da kamar cinikin kifi a ruwa. Mutum ya ce zan yi nutso, ba ni 5,000, zan kamo kifi. To kaga a lokacin da ya ce maka zai nutso, ka ba shi 5,000, zai iya kamo kifin da ya kai 5,000, zai iya kamo kifin da bai kai 5,000 ba. Kaga in ya kamo na daidai da 5,000, ka mai da kuɗinka. In ya kamo na sama da 5,000, ka shiga haƙƙinsa. In ya kamo na ƙasa da 5,000, kai kuma ya kaga caca ta shiga nan. Sai suke da misali kamar cinikin tsuntsu a sama. Tsuntsu zai wuce ya ce siyi, in ka siya zan kamo mashi, zan harbo mashi ko in kamo mashi. Kaga ba tabbas zai kamu ko ba zai kamu ba. Ko kuma nono a cikin hantsa, cewa ga hantsa nan, su yi nonon nan. A ciniki ba a tatso an ga lita nawa ba ne, sai an gama cinikin sannan a tatso. Ko kuma ɗa a ciki, mutum ya zo da dabba cewa ka siye ta, ka siyi ɗan cikin kawai. Duk waɗannan akwai me? To misali ne aka ba, sai ka ɗauko duk wani abu na zamani da ya kama da garari ka sa shi a ciki. Shi yasa waɗannan abubuwan guda huɗu, da riba, da caca, da jahala, da garari, su ne dalilin da ya sa aka rushe abubuwa da yawa da ake yi na mu'amala ta kuɗi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kawai abin da ake nema, su waye ƙwararru da za su ɗauko waɗannan abubuwan guda huɗu su bi dukkan mu'amalar da ake su ga babu ɗaya daga cikin waɗannan huɗun. Kaga dole sai ka ƙware a cikin sanin logar zamani. Sau da yanzu yadda ake kasuwanci, sai ga mutane suna ta ɗora hannu aka suna rushewa da kuka. Mutum ya je ya saka kuɗinsa, sai a rasa kuɗin. Mutum ya sai abu, babu abin. Yanzu wani bizina da wani ya taɓa yi, sai aka ce masa shi dai ya shiga tukunna sannan ya kawo mutum huɗu. Su kuma hudun ana so kowa ya kawo mutum huɗu, su ma hudun ana so kowa ya kawo mutum huɗu. Ya zo tambaye na ce ina cibiyar da ake business din? Ya ce a ai online ne. Na ce to waɗannan mutane ke tara su ba online ne? Kai an san ka, kai ba online ba ne, kai kuma kana na mu'amala da wani online. Idan ya gudu da kuɗin mutane, kai kuma ba online ba ne, za a zo a same ka. Yanzu waɗannan da kake ga ana ta kawo wa ɗin nan fa dukkan ka za su dawo. Ka kawo mutum huɗu, ko ya kawo mutum hurhudu a cikin hudun nan, kaga sun zama hurhudu sau takwas. Su ma waɗannan takwas ɗin sun kawo hurhudu, hurhudu sau wannan adadin, su ma sun kawo. To ƙarshe idan wannan online ɗin ya gudu, su hudun farko wa za su riƙe? Kai. Hudu hudunsu su kuma su riƙe su, huɗu hudunsu su riƙe su, duk musibar gabaki ɗaya kanka za ta dawo. Yanzu wata mata ta yi min waya ta ce malam dan Allah kai mana addu'a, mun tara kuɗi biliyan 2, mu kusan 300 ƙungiyar mata, wata mata ta yi sama da su. Daga jin wannan ƙasar rashin gaskiya aka shirya. Na ce to yanzu kai baka ga kantin mutum ba, baka ga shagonsa ba, baka ga kayan ba, baka ga garanto ba, baka ga takaddar ma halaccin business din ba, CAC ko da kuma clearance na EFCC na ai wannan business din ba cuta a cikinsa. Duk ba wannan, kawai mutum ya zo maka online wanda da ba data sai ka neme shi ka rasa, kai kuma ga ba online ba.
Ce to gaskiya akwai matsala, kuma hakan ta faru. Ƙarshe ya tattara kuɗaɗen mutane ya ba wani mutum, shikenan suka rufe site ɗin. Wani kuma aka ce masa ana sai da ƙasa tifa kaza, in ka zuba kuɗinka za su juya, su juya, su juya. Ga mutanenmu da san banza. Kana ɗan cinikinka, ka ɗauki kaya ka ɗora ka zagaya ka samu riba. So ne zo ya ce maka akwai motoci a Abuja guda 100 suna ɗebo ƙasa da yashi da siminti suna kaiwa wani guri. Kowace mota in ka saka kuɗinka ta ɗebo yashi tifa 100, a maka wani lissafin iska. Shikenan sai a sako maka hoton motoci a online a tura maka. Kai kuma ka zo ka sai da kayanka ka tura, a ce maka kawai kana zaune za ka ta jin riba. Shikenan sai ka ji shiru. Zira na ji a BBC ana ko ta fashe, wa me ya fashe ne? Fayi ko? Na rasa gane me ta fashe, aka ce wasu na murna ta fashe, wasu kuma suna jira ta fashe. Malam, amai da mutane mahaukata. In ka ce ina abin da ya fashe din, baka gan shi da ido ba. Me ya jawo fashewar tasa baka sani ba. Ina abin yake baka sani ba. An siyawa da mutane wani tunani, an ɗora su akan wani abu, ana musu lissafin dokin rano. Duke da sai ka tare da mutum a ɗaki yana ta rusa kuka, me ya faru? Ya ce bata fashe ba. Sai ka tare da mutum yana ta dariya, yana ta ihu, ba ko kobo a hannunsa, ba ko kobo a jiyunsa, ba ko kobo a akawun ɗinsa, amma yana ta ihu cewa ta fashe. Har ya zo ya ce kai dukkan kuna masallacin nan zan biya muku umara. Allahu akbar. Saboda bai ta fashe. To kaga waɗannan abubuwan suna buƙatar a nutsu sosai, a yi bincike a kansu, saboda ba haka ba nan gaba mutane wallahi haukata su za yi. Za ga mutum yana tafiya yana duka, ka ce me ce fashewa ta yi. Wanda ya ce malam ina neman wasu abubuwa guda biyu amma na fi son ɗaya akan ɗaya, shin wace addu'a zan yi? Istikhara. Duk abin da kace biyu ne, sawa'un aure za ka yi, kasuwanci za ka yi, tafiya za ka yi, department za ka canza daga wani ka koma wani, wata sana'a za ka bari ka koma wata, wani gari ne za ka tashi ka koma wani, duka waɗannan yana buƙatar kai salatul istikhara raka'a biyu ka ba Allah zaɓi. Allah zan tashi daga Kano zan koma Sokoto da zama da kasuwanci da business. Allah zan yi aure, matan nan da zan auren akwai alheri. Allah zan canza course, zan canza kasuwanci, zan canza unguwa, zan canza guri. Duk abin da yake buƙatan canji ka roki Allah, ta aiwa inda kake yafi alheri, ko alherin saura ƙiri ya iso ka gaji ka tashi, kana tashi sai wani ya samu. To saboda haka waɗannan abubuwan suna buƙatan ai salatul istikhara. Ya ce na ji wani malami yana cewa mutum zai ga tasirin zunubin da ya aikata ko da bayan wasu shekaru ne. Amma malam, menene ingancin wannan magana? Kuma malam, ko da mutum ya tuba, shi zunubi shi'umi ne. Akwai zunubin da yake bin mutum din. Yanzu kamar wanda yake ta lalata 'ya'yan jama'a, yana son 'ya'yansa su shafa, amma yana ta lalata 'ya'yan wasu. To sai Imamu Shafi'i ya ce inna zina dainun, ita zinan nan da kuke kuna jin daɗi dainun, bashi kuke ɗauka. Fa in aqarratahu kana wafa min ahli baitika fa alami, abin kanka zai faɗa. Man yazni yuzna bihi walau bi jidarihi in kunta ya haza labiban fafhami. Yace wanda yake za ke lalata wasu, to za a zo a lalata nasa wata ran. To kaga akwai zunubin da yake da shi'umi, akwai zunubin da ko ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙi ne na Allah, ka ɗauka ka shiga ɗaki kai kuka ka ce iyafe ma. Akwai kuma zunubin da haƙƙin wani ne. To shi zunubi mai haƙƙin wani ya fi hatsari, saboda in ba wani ne ka je kuka daidaita da shi ba, dole aka je lahira sai ya zo gaban Allah ya ce a bi masa haƙƙinsa, kuma Allah ba zai yafa haƙƙi ba tunda ba nasa ba ne shi ma. Abin da za ka yi kawai shine in ka san ka cuci wani ka yafe, ka nemi yafiyarsa ko ka biya shi, ko kuma kai ta aikin lada ka tara lada, tunda an je lahira da lada, ladanka shine akawun ɗinka, da shi za a dinga ɗiba ana biyan mutane. Malam, akwai wata.